Duk duniya a yanzu babu wani abun da ya kai Qur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen shiryar da al'umma. Duk wani abu da za a yi dabara ne, amma in dai hakikanin shiriya ne, wallahi Qur'ani da sunna ba abun da ya kai su. Kuma babu abun da ke gyara duniya kamar addinin Allah, musamman Qur'ani. Idan ka duba yadda ya samu mutanen Makka da ƙiyayya da gaba, da mutanen Madina yadda ake ƙiyayya da gaba, ake yaƙi. An taɓa yin yaƙi fa akan ɗan wannan ƙabilar ya karya bulugarin miya na ɗan wannan ƙabilar. Aka yi yaƙin da aka haifi ɗaya a cikin yaƙin, ya girma, shi ma ya haihu, ya bar jikansa, jikan ya gaji yaƙin. Ba abin da ake sai yaƙi da ta'addanci. Amma manzon Allah ya zo cikin takaitaccen lokaci ya haɗa zukatan sahabbai, aka samu zaman lafiyan da a duniya ba a taɓa samun irinsa ba. Shi yasa duk wanda ke tunanin wai a yanzu Qur'ani, kamar muna da yan boko da wannan mentality, shi yana ga har yanzu wai Qur'ani kamar ya zama tsohon yayi ne, is outdated. Babu daƙiƙanci da ya kai wannan. In aka ce maka ka nemo daƙiƙi guda 1000, in ka samu musulmin da ke zaton wai Qur'ani bai dace da wannan zamanin ba, in ka kawo shi shi ɗaya a matsayin 1000 za a karɓa. Babu daƙiƙanci da ya wuce wannan. Akwai zamanin da Allah bai san yana zuwa ba ne? Duk matsalar da ta dame mu yanzu a duniya an yi ninkin ba ninkinta a baya, kuma sahabbai sun yi aiki da Ƙur'ani ya gyara duniya. Ƙur'ani ya kawo zaman lafiyan da duk duniya ba taɓa ga irinsa ba. Kuma har a yanzu a gwada aiki da Ƙur'ani za a ga mafita a cikinsa. Ba abin da ya damu al'umma da Allah bai faɗi maganinsa ba. Shi yasa Allah yakan ba wa manzanninsa saƙo da za su fi ƙarfin sauran gama garin mutane, su zo da saƙon kuma in an bi su an tsira. Shi yasa in kana neman daƙiƙanci shi ne tunanin wai Ƙur'ani yanzu yana wai bai dace da zamanin ba, wai zamani ya ci gaba. Duk wayewan da suka sa kana musulmi ka wuce Ƙur'ani, to wannan wayewan sunanta halaka. In baka gane halaka ba, to shine ka shiga uku. Duk wayewan da ta sa wai ka wuce Ƙur'ani, wallahi tallahi billahi ka shiga uku, babu kokonto akan wannan. Wayewa shine bin Allah, wayewa shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wayewa shine mu ɗauka dokar da Allah ya mana tafi kowace a duniya a wurinmu, shine wayewa.